Sunana Hajiya Zara. Wallahi dai aikin hajji a shekara bana dai da matakin da Saudiya ta ɗauka mataki ne mai kyau. Tunda za ta kare hashin mahatta a hakin mahajjata da za su zawa da zaman su da can Mina, zaman Mina da zaman Arfa. Kenan wannan matsala da muka saba gani kafin mu je cikin feme mu muna iske 'yan cikin gari da ya je har sun tare mana matallu. To wanga tsari da suka ɗauka nake ganin ba za a samu wannan matsala ba. Akwai bincike sosai. Amma kuma yanzu muna da matsaloli, matsalar abinci. Babu inda zaka samu abinci na saidawa. Babu, babu, babu. Babu masu saida abinci, babu, babu. Kenan wannan kuma a dibi matakin da za a ɗauka mana mu alhazai, tunda ba zama za mu yi da yunwa ba. Ha? Kuɗi ba ku gani tun jiya muka zo. Ba mu samu abincin sai ba mu samu abincin rana. Muna nema da gudu, muna nema cikin gari, babu inda ake saida abinci.
Inda muke bi akwai 'yan talla da yawa a cunkoso da kyan muke wuce an zamu masallaci, amma yanzu iko sun watsa su da 'yan tuwo da masu sai da jallabiya mata da masu sai da kalluba da masu sai da tsakiya da masu sai da dai kaya turare da sauransu. Kenan yanzu da wannan mutane ko guda babu shi. Eh, bisa hanyar masallaci inda muke wucewa ne. Yanzu babu kowa a wurin.
Da in ka ba da jaka 2 da nama da abinci sai ka bari ga nan kacal, amma yanzu jaka 2 da kyar kaka ƙoshi. Wani ma in wani abinci ne ma haka so ingantacce, gaskiya jaka 2 ma yanzu ba ta ɓadda ka. Sai wanga tuwo ne na ɗan uwan mu ta shi ne dai muka samu haka nan mu ci, amma ba dan gaskiya an ƙoshi ba. Da yanzu ba ɗaya ba ne, an samu canji yanayi.